أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Jama'a masu sauraronmu da masu kallonmu, muna muku gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, Allah ya sake dawowa da mu a cikin wannan kogi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muka same shi a cikin littafi da ake ce ma Tuhfatul Ahrar fi Madhi Nurul Anwar. Makon jiya mai zance da dama game da manasik na hajji, wanda yake dace da yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga da bayani. A makon jiya karatun ya kai mu ne ƙofar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne muke cewa azuwara khairul halki, ya ku masu ziyartar fiyayyen halitta, fustum, kun rabauta, alabshiru, na'am, ku yi albishiri, ku yi farin ciki. Alƙaba'ihu, dukkan munayen ayyuka, dukkan munayen tabi'u, halaye marasa kyau, wallat, ta ba da baya anna gabarinmu, bi zauratihi, da samun ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyya tsarkakke, manzon Allah ya ce ambaci sunanka, kai ne wane, ka zo gabana kana gaishe ni, Allah ya mayar min da ruhi na, na amsa maka. Don abin da kake nema ka yi farin shi da ni, in gaya ma Allah, gaya min, na gaya ma Allah. Idan wani ya baka sako, ka gaya min, ka gaya min, ka kira sunan mai shi, saƙon ya isa gare ni. To annan ne muka ce ya ku masu ziyartar fiyayyen halitta, kun rabauta. Don Allah ya ba shi iko ya yi aikin hajji, bayan aikin hajji Allah ya ba shi iko ya je Madina, ya kai ziyara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bishin nan ya samu rabo, rabo na duniya, rabo na lahira. Mai shin nan ya yi albishiri. Me yasa? In ka tsaya gaban manzan Allah, duk wani abu wanda yake mummuna na kalmomi da ke fita a bakin wasu, mummuna na ayyuka da wasu ke aikatawa, mummuna na ɗabi'u, halaye marasa kyau, albarkan tsaye ka ga manzan Allah, wallat, wa'annan miyagun abubuwan duka sun ba da baya gabarinka. To Ubangiji Allah subhanahu wata'ala isa duk munayen halaye, munayen ɗabi'u, munayen ayyuka, munayen kalmomi, Allah ya nesanta su gabarinmu. Jafa kullu hajin, dukkan wani alhaji, lam ya zurka, da ya yi aikin haji bai kawo ma ziyara ba, Muhammadu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jafa, ya yi wauta, ya wautar da kansa. Don manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Duk wanda ya aikin haji bai kawo min ziyara ba, hakika ya wutar da ni. A'a, ya wutar da kansa, ya hana kansa alkhairi. Ka zo gaban manzon Allah, baka zo gaban manzon Allah ba, ba ka ƙara manzon Allah ba, ka rage manzon Allah. Sai dai kai ka ƙara kanka in ka zo, ka rage kanka in baka zo ba. Saboda haka nan ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne. Wa barar lakul aswaku, turkansa duka sun yi tasgaro, kadamahu zallati, kai dugadugansa biyu ma sai sarmanduna.
Ya zame, ya yi tsantsi. Kai aikin haji, ga hajin hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce ba za ka kai mai ziyara ba, a ai kai wauta. Allah ya ba mu ikon aikin haji, Allah ya ba mu ikon ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala na'am ko ala gaskiya ne, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya malja alwara, ya mafaka na talikai, wa ya mamba al-irfani, ya maɓuɓɓugan nan na sanin Allah, hibbi ya masoyina, wa bahajati ya kyawona, huwaidimukum, ɗan ƙaramin khadiminku. Da muna da khadimu, mai hidima. In an ce mutum khadimu, wanda za a sa shi aiki ya aikata, yi kaza ya yi, kakkari kaza ya bari, khadimi ne. Muna da khadimu siyaga mubalaga, wanda shi ya san ya kamata na yi, ba sai an ce ya yi ba sai ya yi, wanda ake ce da shi khadimu. To amma shi wannan ina gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa huwaidimukum, wannan tasgiri ne, ɗan ƙaramin khadiminku, bai kai matsayin a ce da shi ma hadimi ba, balle a ce da shi khadimu ba. A'a, shi ɗan ƙaramin khadimi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane ne wannan ɗan ƙaramin nan naku? Shine Yahyal Amin, mai suna Yahyal Amin, muhibbukum, wanda yake masoyinku, atakum, ya zo muku ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da kalbin, da wani irin zuciya, kasirin, wanda yake karyayyen zuciya, bai jin komai ke soyayyanka, bai ganin komai ke soyayyanka. Anta salwati, kai ne za ka sunce min wannan karaya na zuciyar nan. A taituka, na zo maka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, la arju siwaka, ba na kaunan waninka. Fa kullum man yara gaira, duk wanda ya ga waninka, mahjubu, an sha makabce shi, bai san da ya fito ba, bai san inda za shi ba, bai ma san inda yake ba. Ka gane ko? Wanda ya ga waninka, ya so waninka, to mai shin nan bai san inda ya fito ba, bai san inda za shi ba, bai ma san inda yake ba. Adimul mahabbati, mai shi nan barashin soyayya ne, bai san abin da ake ce ma soyayya ba. Domin Allah da kanshi subhanahu wa ta'ala, a yayin da arnan Makka suka kama Allah ɗaya ɗaya 360 suna bauta, Allah ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kace su janye gabanin wa'annan dodannai, Allah guda ɗaya ne, kai ne manzon wannan Allah nan. Ba su yadda ba. Allah 360 bai biya bukatunmu duka ba, yaya Allah ƙwaya ɗaya zai biya mana buƙata? Lokacin da Allah ya shirya da su, ya musu falala, suka gane wane ne manzon Allah, suka kaɗaita Allah, suka ji daɗi, Allah guda ɗayan nan duk bukatunsu yana biya musu. Shi suna cewa Allah muna son ka, Allah muna son ka, Allah muna son ka. Sai Allah ya falkar da su, ce na yadda kuna so na, amma kafin a ce ana so na, kun bar kofan soyayya na. Kai manzan Allah ga ya musu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ga ya musu, in kun tabbata lalle kuna son Allah, to ni manzon Allah ku bi ni. Ka bi mutum baka san sa, ma'ana ku so ni, idan kun so ni ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah shi ya so ku. Ashe in ka ce kana son wani ba manzon Allah ba, kai mahajubi ne. Ka gane ko? Ga Allah fa an ce ana son shi, ya ce na yadda kuna so na, amma in tabbatar kuna so na, she kun so masoyina, kun so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan zan tabbata kuna so na, she ni Allah sai na so ku. Ashe ka ce kai ka ga wani ba manzon Allah ba, ka zama mahajub, an sha makabci ka gaban dukkan alkhairi, adibul mahabba, barashin soyayya. Fa za'irukum, mai ziyartan ku ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataituka fa za'irukum, mai ziyartan ku ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, fil amni, yana cikin aminci, la shakka, ba kwankwanto, duk mai ziyartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, imma zahiran imma batinan, fil amni, ina cikin aminci. Allah ka aminta da mu, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La shakka, ba kwankwanto a cikin wannan zance nawa, innahu, shi mai shin nan, yanalu allazi yahwahu, duk abin da yake buƙata a gaban Allah zai samu wannan abin.
Za abinda na faɗan nan duna miryati, ba shakku ciki, ba kwankwanto a ciki. Kama manzan Allah, ziyarci manzan Allah, ya ko mai kake nema a gaban Allah, ka gani Allah zai maka ko ba zai maka ba. Babu shakka Allah zai maka. Da manzon Allah ma na cewa tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Ku nemi fadanci da alfarma na, domin alfarma na a wurin Allah mai girma ne. Wa hauli jumu'un, ina ga wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daura da ni akwai taron jama'a da yawa, ya salu na shafa'ata, kowanne suna roƙon ceto da za ka yi musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajibna, ka amsa mana jami'an baki ɗayanmu, ya mahiyar kufuri, ya kai mai shafewan kafurci, safwati, ya kai zaɓaɓɓe na. Wa ya sahibal mi'raj, ya kai ma'aboci mi'raj, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan yayi Isra'i yayi mi'raj, ya markaza tuka, ya cibiyar nan na tsoron Allah, ma'ana santa na tsoron Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa awsila na tashfi'a, ka yalwata mana ceto da za ka yi mana ran tashin alkiyama, khairal khaliqati, ya fiyayyen halitta. Bi ghanata akwamun, a ƙasar Ghana akwai wasu irin mutane kiramun, masu karamci, ajillatun, masu girma, yuhayyunakum, sun ban sako ya ma'aikin Allah, suna gaishe ku, hibbi, ya masoyina, bi azka tahiyyati, da gaisuwa wanda yake mafi tsarkin gaisuwa. Wa bughyatu kulli, abinda kowane ɗaya a cikin waɗannan masoya na ƙasar Ghana suke nema in gaya maka ka yi musu, an yanala dirayata, su samu ilimi na ma'arifa, ilimi na sanin Allah, wa iliman, sannan su sami ilimi na addini, su sami ilimi na me, na rayuwa, wata haƙiƙan, su ƙara haƙƙaƙe soyayya da suke maka, suke wa Allah, suke wa bayan Allah, wa azya da minnati, da mafi daɗuwar baiwa. Tabaraka rabbu, rabbun Ubangiji, mannali bi liqa'ikum, da yawan baiwa in zo in haɗu da kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabaraka, alkhairin sana da yawa. Faluqyakumu, haɗuwa da kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, annu'uma, shine duka dukan ni'ima. Bihil ainu qarrati, al'ainu idanu ganawa, qarrati, ta yi sanyi, bihi, da samun haɗuwa da kai ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili, jagora na, ila hazil mahillati, zuwa ga wannan mahal, wannan zango, ma'ana wannan Madina naka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidi, shine shugabana, rabi'i, wanda ke shine bazarana, murabbi, mai renona, walidun ruhi, wanda shine walidi na ruhina, sarwati, shine ma arzikina. Ba mu san shi ba. Wa zakal muhibbu, wanda nake ishara gare shine masoyin nan naka, masoyin bayan Allah, alfani, wanda ke yayi fana'i a cikin sanka ya ma'aikin Allah. Ba mu san shi ba, shine Uthman, shine Sheikh Usman najmuna, wanda ke shine tauraron mu, wakilu da sirri sirri, shi wakili ne na asirin asiri. Wane ne asiri? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane ne sirrin asiri? Shehu Ibrahim idan Allah tabaraka. Shi wakili ne na Shehu Ibrahim, yardan Allah ya tabbata gare shi. Sirrul khalifati, shine sirrin na khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Asha Alhaji Ibrahim Niyas, yardan Allah ya tabbata gare shi. Ay Allah, ya Allah, ya Wahhabu, ya sarki mai baiwa, haqqaki raja'ahu, ka haƙƙaki abin nufinsa, abin da yake ƙauna Allah ka tabbatar mai. Wa haƙƙin raja'i, Allah nema na roƙi haƙƙaki raja'i, ƙaunana, fi habibi, a cikin masoyina, wa ragbati, da kuma abin marmarina. Wa asbul sijalal afwi, Allah na roƙe ka, ka kwarara masaki masaki na rangwame, rabbal khala'iki, ya ubangiji na halitta baki ɗaya, ala qabri Ibrahim, absa kabarin nan na Shau Alhaji Ibrahim Inyas, sirri, wanda ke shine sirri na, wa qudwati, shine jagorana. Wa haqilahu la amala, Allah na roƙe ka, burace burace na Shau Alhaji Ibrahim Inyas wanda ya nema a halin rayuwarsa, wanda ke zuciyarsa har koma gare ka, Allah ka haƙƙaƙe wa'annan burace burace na wurlari hau, Allah ka ƙara haskaka makwancinsa. Warhamuhu, Allah ka ƙara masa rahama, Ya Rahmanu, ya sarki da kai ka sifatu da rahama, aw sa'a rahmati, mafi yalwatan rahama. Mafi yalwatan rahama kuwa shine ka haɗa shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah shine nabiyur rahmati. Allah kana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa zidni aya rabbahu, ya Ubangiji na, ka ƙara min ilman, ilimi, wa hikmatan. Allah na roƙe ka albarka manzo da ƙara min hikiman, wa shauƙan, Allah ka ƙara mun bege, wa adaban, Allah ka ƙara mun ladubba li ahli mawaddati, wanda kake ba masoyanka, ne maka sa ni a cikin su, ka ba ilimi irin wanda kake ba masoyanka. Allah ka bani hikima irin wanda kake ba masoyanka. Allah ka bani begen bayin Allah irin wanda kake ba masoyanka. Ka gane ko? Wa adaban, duk ladabi da wani masoyinka yake yi, Allah ka ba irin wannan ladabin nan. Bi min Rasulullah, duk wa'annan abin da yake na roƙe ka Allah ka yi min su ne saboda albarkan da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Taha mai suna Taha al-mushaffa'i, abin ba ceto. Domin annabawan Allah dukkan su Allah ya ba su ceto, manzannin Allah duka Allah ya ba su ceto, kai har mala'iku suna ceto. Haka nan bayan Allah na ƙwarai su ma Allah na ba su ceto. To amma ainihin ceto wanda yake babban ceto wanda kowa da kowa na buƙata, annabawan Allah na buƙata, manzannin Allah na buƙata, da wani mutumin kirki yana buƙata, shine wanda aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mai tsira da aminci ke ba mu labari idan kiyama ta kai, Allah yana da wasu tajalli da yake yi guda uku. Yana tajalli na jalala, yana tajalli na jamala, yana tajalli na kamala. In ya tajallin jalala, Allah kiyaye mu, kowane mahaluki na tsoro, kowa tsoro yake, don ba san hali da Allah ke ciki ba. A lokacin na halitta baki ɗaya za su tattara su je wurin Annabi Adam alaihi salam, ya kakanmu, kai ka kawo mu duniya, yau mun zo filin kiyama, wahalan ga ya ishe mu, muna so ga je gaban Allah, Allah duk hukuncin zai mana ya mana, hisabi da Allah zai mana Allah ya yi mana. Annabi Adam alaihi salam ya ce, ya ku diyana, ya ku jiyokina, abin da kuka faɗan nan gaskiya ne, amma yau na fi kowa tsoro. Ina cikin aljanna, duk kayan aljanna Allah ya halitta min in ci, amma wata itaciya Allah ya ce kada in taɓa, kwaɗaina ya kai ne na taɓa, ko da ke na roki Allah ya ce ya yafe min, tama irin yanda Allah ya tajalli a yau ina kunya in je gaban Allah in ce ina roƙon wani abu. Shi yasa ga ɗan uwana Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara 50,000 yana kiran bayin Allah ga Allah, ba su yadda ba. Zagi, duka, su zaci ma ya mutu aje a yada shi, sake tasowa. Ina ƙaunar idan kun je gaban shi Allah ya amsa masa. A je wurin Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, yau wannan rana ina fama ne da kaina. Ku je wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, shine Khalilullah, badaɗin Allah, wanda yake maji daɗin sarki ne, ko me yake neman wani sarki zai masa, balle wannan maji daɗin Allah. A je wurin Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, nafsi nafsi, ta kaina nake nema yau. Ku je wurin Annabi Musa, tun duniya abokin firan Allah ne, ku je ya je fira da Allah. Annabi Musa ya ce, wannan fama da kaina ne, ban iyawa. Ya ce ku je wurin Annabi Isa alaihi salam, ai kalma ne na Allah, ruhu ne na Allah. A je wurin Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam zai ce, yau fa ina fama da kaina ne, domin bayan Allah ya ɗaga ni sama ya sake dawowa da ni, da na dawo na zo a al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ban dawo ina annabi ko manzo ba. Littafin Annabi Muhammad Alqur'ani na karanta, kowace na kai suratul Ma'ida sai in ji Allah na cewa akwai rana guda ni Allah ya ce ya tsare ni, ya tambaye ni, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, shin kai ne ka ce wa mutanenka su ce kai Allah ne, uwarka Allah ce, alhali gane Allah, Allah kuma ya san ban faɗa ka ba, yanzu kun tura ne je gaban Allah kuna neman ya muku hisabi, in Allah ya tsare ni wa zai kwato ni a hannun Allah? Ku dubi can annan za a ga wani haske, suna zaton hasken ne ko hasken Allah kenan ko hasken aljannan kenan. Yace a'a, Wannan haske ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai tun muna duniya, kamin ma mu zo duniya, shaida aka nuna mana shugaban mu kenan. Za mu zo mu mai shimfiɗa ne, in ya zo ya same mu, namu aiki ya iyaka, mu bi shi. In bai same mu ba, mu bar baya. Ni dai na bar baya, ina ce mutane ga wani manzo ya ce min ba'adi ismuhu Ahmadu. Saboda shi Ahmadu nan kuke kallon nan, ku bar mu tattara mu je gurinsa. A nan ne baki ɗayan halitta za a tattara je gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana tambayarsa, ina cewa ana laha, ana laha, ana laha. Abin da kuke neman na wace, ni ke da wannan ceton, ni kadai Allah ya ba wannan ceto. Ku zo mu tafi. Ana Allah subhanahu wa ta'ala ganin annabawan Allah, manzannin Allah sun zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya janye tajalli na jalala. Ko da ma bai son wani ya zo gaban shi da wani martaba, ni na wani annabi, ni na wani manzo, ni na wani ulul azm, ni na wani, a'a, ka zo kai almajirin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. In ka yarda da haka ne shikenan. Kasancewa kowanne su sun zo, Allah ya ce na janye tajalli na jalala, sai tajalli na jamala ya zo, sai ga kowa da kowa ya ga kansa ya zo, a ni na Annabi Adam, ni na Annabi Nuhu, ni na kaza, a ya Rasulullah mun gode. Manzon Allah ya ja mu zuwa gaban Allah subhanahu wata'ala. Wannan ceton kenan ya za muka ce da shi al-mushaffa, abin ba ceto. Habibika shine masoyin nan naka ya Allah, marfu'il maqami, wanda kace wa rafa'ana laka zikiraka. A'a, kuma ka ce fa asa an yab asaka rabbuka maqaman mahmuda. Haƙiƙa yau kiyaman ga Allah ya ɗaukaka ka, ya baka wani matsayi wani kowa zai yaba maka. Ka gane ko? Wanda ke kuma marfu'ar rutbati, amin, ɗaukaka rutba darajansa. Bi jahika Mahmud al-fi'al qufuluna. Wannan iltifat ne, mun koma ga manzon Allah kenan. Qufuluna, dawowanmu ya tabbata ne bi jahika, da alfarmanka, Mahmud al-fi'ali, ya kai abin yaba ma ayyukansa, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ila al-watani al-mahbubi, zuwa ga garinmu wanda yake abin so, ya khairal wasilati, ya fiyayyen abin fadanci zuwa gare shi. Wasal rabbana, Allah na roƙe ka, ya ma'aikin Allah, ka roƙi Ubangijinmu, zalmanni, ma'abuci baiwa, rabbi mai renona, wa khaliki mahalicina, an yamunna bi audati, ya yi baiwa da sake dawowa na ilaikum, zuwa gare ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, miraran, shuɗe so da yawa ninka zuwa. Alaika salatullah, tsiran Allah ya tabbata gare ka, summa salamu, sannan amincin Allah ya tabbata gare ka, salatan, ita wannan salatin nan, biha, da albarkanta ne alƙaka zan haɗu da kai. In zan haɗu da kai kuma da wannan salati zan gamu da kai, ya ainihin rahmati, ya kai ainihin rahmar Allah. Alaika salatullah, tsiran Allah ya tabbata a gare ka, summa salamu, suna amincin Allah ya tabbata gare ka. Anilni ayam amun yasin bughyati, ka samar da ni abin nema na, ya kai mai Mamun, suna manzon Allah ne, Yasin suna manzon Allah ne. Alaika salatullah, tsiran Allah ya tabbata a gare ka, summa salamu, suna amincin Allah ya tabbata a gare ka, wa alin, wannan salatin nan su tabbata ga iyalin gidanka, wa ashabi, da sahabanka, lada kulli lahazatin, kowane kiftawan ido. In ka ce Allah ya yi ma Annabi salati kowane kiftawan ido, Allah ya yi. In kai ma Annabi salati ɗaya, alƙawarin Allah ne zai ma salati 10. In ka ma Annabi salati 10, alƙawarin Allah ne zai ma salati 100. In ka ma Annabi salati 100, alƙawarin Allah zai ma salati 1000. In kai salati 1000, manzon Allah ya ce Allah ya gafarta maka, ko ka faɗa na da naka sun gogi juna a wurin shiga aljanna. To amma nan sai ka ce kana roƙon Allah ya yi ma Annabi salati, wannan salatin nan lada kulli lahazati, kowane kiftawan ido Allah ya yi salati. An ka sa Allah babban aiki ko? To ko da ma aikin Allah kenan. Tun Allah bai halicci komai ba, salatin Annabi aikinsa kenan. Bayan ya halicci komai, aikin Allah kenan. Bayan komai ya ƙare, aikin Allah kenan. Kuma in za ka yi salatin, kai kaɗan ka yi salatin Annabi. Domin aka tayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma salati, ya za mu yi salati? Manzon Allah ya shiru. Zuwa can zufa ya karyo masa, sannan ci ku ce Allahumma salli. Ma'ana Allah ka yi salati. Don wani ya za mu yi salati?
Allah ya san irin salatin da ya kamata ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai ma sai ka ce Allah, salatin nan da kake nan, Allah kowane kifta ne Allah kai salati, kuma Allah ya yi. Me yasa? Kuma akwai soyayya tsakaninka da Allah. In ka so Allah, kai yawan nafilfili, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya so ka. In ya so ka, ya zamo, in ji Allah ke da hadisi kursi, ya zamo shine ganinka, shine jinka, damƙanka, shine menenenka. Wala in sa'alani la'utiyanna, in ji Allah, wallahi na rantsa da zati na, wannan bawa ko me ya roƙe ni na mishi. Kika ce Allah ban son komai, ina son kai ma annabi salati ko da kifta da Allah ya kuwa zai yi ba. Allah ya ma annabi salati. Alayka mata qawlil khadim al mutayyami, salatin Allah ya tabbata gare ka matukan khadimin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin bauta zuwa nasu ya manzon sallallahu alaihi wasallam, matukan yana cewa da ani ila baitul harami wa taibati. Bege manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya gayyace ni zuwa ɗakin Allah da kuma Taiba, shine masaukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice nan ne za mu yi aya. Abinda muka faɗa, Ubangiji Allah ya sa mana a cikin mizanin ayyukanmu. Iyayenmu, shahannanmu wanda suka koma lahira, Allah ya ji kan lahiransu. Wanda suke cikin halin rayuwa, Allah sa albarka a cikin rayuwarsu. Allah sa mu wanye da su lafiya, mu kuma Allah ya gyara mana imaninmu. Allah ya shirya mu da ku baki ɗaya izu abin da yake yarda da shi. Allah ya magance mana ciruta na zakatanmu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya TV, samar da inganci.